Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwana na intanet, barkanmu da warhaka, ina ma kowa fata alkhairi. Insha Allahu a bidiyon mu na yau zan nuna mana hanyar da za mu bi mu kare Facebook account namu daga hackers. Sai ku biyo mu a cikin shirin daga farko har ƙarshe. Da farko za mu shiga cikin Facebook account namu kamar haka. Bayan mun shigo Facebook account namu kamar haka, ya buɗe, bayan ya buɗe mana, a sama can akwai wasu horizontal line guda uku suna nan ɗigo-ɗigo, za mu taɓa su. Kasancewar na yi updating na Facebook na, za ku gan shi yayi wani iri haka. So bayan mun taɓa su ya kawo mu waje kamar haka, za mu je mu danna wajen da aka rubuta a settings and privacy. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan a nan gurin. A naku kuma za ku iya ganin setting ko setting and privacy. Kasancewar na yi updating na nawa Facebook ɗin ne, a wasun ku kuma na san ba su updating na nasu ba. Kuma updating na Facebook yana da kyau saboda duk wani abun da idan an yi updating nashi, an ga akwai wani matsala ne a kan shi, aka warware wannan matsala ɗin, aka bunƙasa, aka ƙara ma wannan matsala ɗin tsaro. Kun gane abun da nake nufi? So yana da kyau ace kuna yawan updating na abubuwan ku. So bayan ya kawo ku waje kamar haka, za ku danna settings, za ku shiga settings again. Bayan ya kawo ku settings, ga option da za ku shiga a can sama, za ku je ku danna inda aka rubuta password and security kamar da kuke gani. So bayan kun je kun nema inda aka rubuta password and security, sai ku taɓa shi kamar haka. Kasancewar ni na riga ma na kunna two factor ɗin authentication tun da daɗewa, amma zan nuna muku procedures ɗin. Dun abun ba a kunna shi sau biyu. So kamar yadda kuke gani, bayan kun zo nan gurin zai ba ku option biyu, wani wayan kuma zai ba ku option uku. A nan gurin za su ce kuyi amfani da authentication mobile app kamar yadda kuke gani. To sai ku bar shi ku zaɓi text message. Abun da ya sa na ce text message shine wani lokacin wayan mu na iya ɓata ko wayan mu ya mutu ko wayan mu baya tare da mu. Kun gane? So amma kuma muna so muyi login na Facebook account namu. To idan mun zaɓi mobile app ɗin nan, duk lokacin da muka tashi login na Facebook account namu sai mun yi amfani da mobile app nasu kamun nan muyi login. Za mu sa number mu, mu sa password namu, gashi daidai ne, sannan sai sun ce mana mu sauke mobile app nasu. So kun kalla, wani lokacin wayanka baya tare da kai, wayan wani naka ne ko abokinka ko wani naka. Kun ga ba kowa bane zai so ka je Play Store har ka ɗauko authentication mobile app nasu, ba kowa bane. Amma idan kun zaɓi text message ɗin nan, wannan text message da kuke gani, idan kun zaɓe shi za ku ga abun ya ɗan zo da sauƙi. Abun da ya sa shi text message kuma duk lokacin da aka tashi login za su turo muku da OTP ne. Kun ga ko da ace keypad ne a hannunku, idan an turo da OTP za ku yi amfani da waɗannan OTP ɗin ku shigar da wannan code da aka tura muku sai ya wuce. So wannan dai in short gaskiya ya fi SMS ɗin nan, gaskiya ya fi. Idan kana son za ka zo ka zaɓe shi, in ba ka son shi kuma za ka iya cire shi. In kuma kana so za ka iya zaɓan duka, amma sai ka yi updating na Facebook naka kamin ka zaɓa duka. Bayan ka danna text message zai kawo ka option kamar nan. Bayan ya kawo ka kamar nan, a nan za ka sa number da ka buɗe Facebook account da shi. Sannan ku kula a nan wurin ba za mu fara da duk wanda ya zo sa number shi bai zai fara da idan number shi 080 ne ko 070 ko 090. A'a, bai zai fara da haka ba ko 081. Zai cire zero farko, wannan zero ɗin za a yi cancel nashi. Kamar yadda kuke gani, ni a nan number na 081 ne, amma ba zan yi amfani da wannan zero farkon ba. Kuma haka ba za ku yi amfani da wannan zero farkon ba, za ku fara daga number na biyun. Abun da nake nufi a nan daga number na biyun, number na 081 ne, zan fara daga 8166736108 sai in danna done. Kamar yadda kuke gani, gashi a nan. So kamar yadda kuke gani, gashi a nan wurin sun ce sun turo da numbobi guda shida a wayana. Na duba waɗannan numbobi sai na sa su a cikin wannan box da suka yi providing ɗin nan. So kamar yadda kuke gani, sai ku duba wayoyinku. Bayan kun sa wannan, za ku ga sun tura muku wannan OTP ɗin a wayanku, sai ku ɗauke shi sai ku yi linking nashi.
So kamar yadda kuke gani, ga nawa code ɗin ma ya shigo. Bari in ɗauke shi na yi amfani da shi. 012885. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan nawa nan na ɗauke shi. So kamar yadda kuke gani, ga shi nan a nan wurin ya nuna min two factor authentication. Ga shi nan ya riga ya saitu, is on. Na riga da na buɗe shi. We will send verification code to this number if we notice an attempted login from a device or browser we don't recognize. Za su turo duk lokacin da muka tashi yin login, za su turo mana wannan text message kamar yadda suka turo mana yanzu. Duk lokacin da muka tashi yin login, za su turo mana wannan code ɗin. So a gaskiya wannan abun yana da matuƙar muhimmanci. Da yanzu zan fita na yi logout na sake shiga zan yi login, za ku ga zan sa number na, zan sa password na daidai. To amma bai zai shiga madadin ya kai ni dashboard na Facebook, bai zai kai ni ba. Zai nuna min sai sun turo min da sako don su tabbatar da cewa ni nake son na shiga, ba wani daban ba. So a gaskiya process ɗin yana da kyau. In kun gama, sai ku danna done. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan ya saitu. A gaskiya wannan abun ba ƙaramin muhimmanci yake da shi ba. Duk mai Facebook account ya kamata a ce ya san da wannan process ɗin kuma yana. A duka duka a nan muka kawo ƙarshen bidiyo. Next video mu na gaba za mu nuna muku yadda za ku sauke a video daga Facebook zuwa kan gallery ku. So duka duka a nan muka kawo ƙarshen bidiyo. Mu haɗu da ku a shiri na gaba. Wassalam. Kada ku manta ku yi subscribing na YouTube channel namu, ku yi liking, ku yi sharing. Ga mai tambaya zai iya mana a comment section a YouTube ko a Facebook namu ko a WhatsApp group namu zai iya mana tambaya. Ga mai neman ƙarin bayani ko akwai wani abun da kuke ga mun kuskure ya kamata ku gyara mana, duk za ku iya mana a wajajen da na faɗa yanzu. To wassalam, mu haɗu da ku a shiri.